Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku saurari tafsirin karatun Alkur'ani mai girma wanda Alhaji Nasir Ibrahim Fedeji na Staff SD Nijar ya ɗauki nauyi. A karamakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa mata, ne muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya ƙara haɗa mu da ku a wannan rana ta ranar Asabar, wacce ita ce ranar 11 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, a daidai lokacin kuma da shine ya dace da 28 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Allah ya yadda yau mun ƙara haɗuwa da ku a wannan masallaci mai albarka na Northwest University da ke garin Kano, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba yi ga 'yan uwa mata a cikin kwanakin Ramadan na kowace rana har zuwa ranar 20 ga wata. Muna roƙon Allah ya datar da mu da fahimtar abin da za mu ji, da kuma sa abin ya amfane mu, kuma azurta mu da yin aiki da dukkanin abin da za mu ji. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. A jiya mun ɗauko karatu da yake cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qasas, kuma muna kan gabar da wani daga cikin mutanen can cikin gari ya fito ya yi wa Annabi Musa nasiha cewa lallai ya gudu, domin ana nan ana neman sa za a kashe shi, ana shawarwari a kansa. Wanda jiya muna tare da maza da mata, maza sun zo sallar Juma'a, mata suka koma baya, maza suka komo gaba. Ko da yawa mazan sun so a ce da su za a ƙarasa karatun, amma dai ko da ba a ƙarasa ba, insha Allah za su samu recorded karatun yanda za su ɗora a inda muka tsaya, zai zama recorded insha Allah. Malam, sai ina ga ya kamata a yi recording ɗin audio, eh, zai amfani. To, mun tsaya a aya ta 21. Muna so mu ji shin Annabi Musa ya ɗauki nasihar mutumin nan ya tafin ko kuma tsayawa yayi? To, dukkaninsu da yau malam zai gaya mana mu ji a cikin faɗin Allah subhanahu wataala. Bismillah wala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخرج منها خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
To, bayan ya yi wa Annabi Musa nasiha akan lallai yanayin masa nasiha akan ya gudu, domin kisan nan da aka yi na mutanen Ƙibɗiyawa, yaran Fir'auna, an je an kai labarin cewa an kashe musu wane, kuma wannan mutumin da ya ƙara zuwa zai taimake shi ya ƙara tona asirin cewa Annabi Musa dalilinsa ne ya sa wannan mutum ya mutu. Don haka sai suka haɗu suke mitin yanda za su zo su samu Annabi Musa su kashe shi. Bayan ya yi wa Annabi Musa nasiha, ya gaya masa cewa ya gudu, sai Allah yake gaya mana abin da ya faru da Annabi Musa. Allah ya ce fa kharaja minha khaifan yataraqqab. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce sai Annabi Musa ya fita daga wannan gari da Fir'auna yake mulka, yana mai duddubawa, yana mai kallon gabas da yamma, yana mai waige, ba don komai saboda bai san ta ina za su bullo ba. Daga baya sai yake roƙon Allah, Allah ya tseratar da shi sharrunsu. Qala rabbi najjini min alqaumi zalimin. Sai ce yi Allah, ina roƙonka ka tseratar da ni daga wannan al'ummai azzalimai. Annabi Musa ya fita ya ɗau shawarar wannan bawan Allah, amma duk da haka yana jin tsoron me zai faru, wanda wannan tsoro ne na ɗabi'a ta ɗan adam. Wannan yana nuna cewa ashe idan mutum ka gan shi ya ji tsoron wani abu saboda wani dalili, to wannan baya nuni da cewa ba shi da imani, ko baya nuni da cewa mutum ba shi da cikakken imani. Allah yakan halicci mutane, Allah yakan halicci mutane, Allah yakan halicci mutane da halayya kala-kala. Wani matsoraci ne, wani kuma jarumi ne, wani kuma ko mace bata fi shi rauni ba. To wannan ba shine ma'auni na gane mutum yana da imani ko ba shi da shi ba. Akwai tsoro na ɗan adam, irin tsoron da ɗan adam yake yi, akwai kuma tsoron da bai halatta ba, wanda kake jin tsoron wani irin tsoron da kake yi wa Allah. To ba irin sa Annabi Musa ya wani. Allah ya ce walamma tawajjaha tilqa Madayana. To da Annabi Musa ya fita ina za shi? Ashe Annabi Musa zai tafi Madayana ne. Sai Allah ya gaya mana ya ce walamma tawajjaha tilqa Madayana, sai ya nufi garin Madayana. Qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Yake cewa ai yana fatan Ubangiji subhanahu wata'ala zai shiryar da shi zuwa ga hanyar da za ta kai shi wannan garin wacce ba sai ya ɓata ba. Wannan ya nuna mana cewa ashe lokacin da Annabi Musa ya fita ya tafi Madayana, ba ma lallai ya san hanyar garin Madayanan ba, bai san ma Madayanan ba. To amma dai yana roƙon Allah kuma yana fatan Allah ya kai shi garin. Tunda ya zo ya wayi gari ne ya fito a cikin hali na matsanancin tsoro da firgici da ina ya kamata ya je. Saboda haka kawai sai ya ga bara ya tafi Madayana. Ubangiji ya ce walamma tawajjaha tilqa'a Madayana qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a as-sabil walamma warada ma'a Madayana. Yayin da Annabi Musa izo wajen da ake shayar da mutane, wajen da ake ɗiban ruwa a cikin garin Madayana, waje da alaihi ummatan minan nas, sai ya ga wasu mutane kowa yana shan ruwa.
Masu ɗiban ruwa suna sha, masu bawa shanunsu da dabbobinsu, duk kowa ana ta hada-hada a gurin a cikin garin Madiyana. To yana zuwa, wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan, sai kuma ya ga wasu mata guda biyu, su kuma ba shan ruwan suke ba, ba kuma ɗibo ruwan suna ba dabbobinsu suke ba. Abin da suke yi su a lokacin, ga dabbobin mutane suna tasha, su kuma sai suke kawar da dabbobinsu suna tattare su a gefe, kamar ka ce ku jira tukunna, ku jira, kar ku shiga cikin dabbobin mutane, kada ku je ku janyo mana magana, a'a ku jira. Suna ta kaffa kaffa da su. Annabi Musa sai ya ga cewa a'a, ya mutane suna ta shan ruwa, suna ta ba dabbobinsu, wa'annan mata ne masu rauni, amma kuma su suna gefe, su sun gaza, suna ta jiran mutane. Sai Annabi Musa sai ya je gurinsu, sai ya ce musu, ma khatubukuma, ai ma sha'anukuma, ku kuma me ya faru da ku? Qalata la nasqi hatta yusdira ri'a. Sai suka ce ai mu ba za a bar mu mu sha ba, ba za mu sha ba, ba za mu ba dabbobin mu ba har sai waɗannan makiyayan sun gama shan nasu sun tafi, sannan mu kuma sai mu zo mu sha daga baya. Wa abuna shaykhun kabir, gashi babanmu kuma dattijo ne babba, ba shi da ƙarfin da zai iya zuwa ai ta taɓurza ai gwagwarmaya da shi, mu ma nema mana mu sha wannan ruwa. Ibnu Kathirul Makki a cikin tafsirinsa yake cewa qala Abubakar ibn Abi Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba yake cewa da sanadinsa an Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yadda, yace lamma warada ma a Madayana wajada alaihi minan nasi yasquna. Lokacin da Annabi Musa ije gurin ruwan Madayana, ya ga mutane suna shan ruwa. Falamma farahu a'adu sakhrata alal bi'r, da suka gama shan ruwan sai suka ɗauko dutse sai suka mayar suka rufe rijiyar. Wala yatiqu raf'aha illa 10 rijalin, kuma ba wanda zai iya ɗaga wannan dutsen sai maza sun haɗu su 10. Fa idza huwa bimra'atayn tazudan, shi kuma Annabi Musa ya zo gurin sai ya ga wayannan matan su kuma sun rasa yanda za su, suna ta kafu kafu da dabbobin su. Qala ma khatabukuma, sai ya ce menene ku kuwa ya janyo, menene matsalar ku, menene yake damun ku? Fa haddathatahu, sai suka bashi labarin cewa ai ba za mu sha ba har sai wayannan kaza da kaza, kuma ga abin da ya faru, ga sun mai da dutsen yanzu kuma gashi mu ba za mu iya ɗauka ba sai maza 10 sun ɗauka. Fa'atal hajaru farafa'ahu, Annabi Musa shi kaɗai yana zuwa sai ya kama dutsen sai ya ɗaga shi. Summa lam yastasqi illa dhanuban wahidan, bai je ya sha wahala ba, iya guga ɗaya ya sa ya ɗebo ruwan, hatta rawiyatul ghanam, sai da kowace dabba a cikin dabbobin matan nan suka sha suka koshi. Wannan ruwaya ce wanda Ibnu Kasir da ya tashi sai ya ce isnadun sahih, ma'ana danganta ta da Umar Ibn al-Khattab ya inganta. To wasu kuma suka ce a'a, da Annabi Musa ya ga haka sai ya je, yana zuwa gurin sai ya dinga tura mutane na ku matsa, kuma ku matsa, mata fa, mata fa. Sai ya ce a zo, yana zuwa sai ya turo su, su ma ya sa aka ba su nasu suka sha suka sha, sannan ya ce to ku tafi. Tunda ai shi yana da ƙarfi kuma shi namiji ne. In babansu shi babansu dattijo ne ba zai iya ba, shi Annabi Musa yana da ƙarfin da zai iya. Tunda in ba ku manta ba, Annabi Musa yana cikin shekarunsa na ƙarfi, walamma balaga ashuddahu wastawa. Da na ce wastawa sai na ce zai kai kamar shekara nawa kenan? Shekara 40 ko? Ataina wa hukuman wa ilma. Kun ga yana tsakiyar lokacin da yake ji da ƙarfi a jikinsa. To bayan Annabi Musa ya yi wannan, Allah ya ce fasaqa lahuma, sai Annabi Musa ya saman musu ruwan suka sha, kowa ya koshi, dabbobin su suka koshi. Sun mata walla ila dhilli, sannan sai ya je zauna a ƙarƙashin wata bishiya, kamar inda Abdullahi dan Abbas ya ce sun majalasa tahta shajaratin, sai ya samu wata bishiya sai ya je ƙarƙashin inuwarta sai ya zauna. Ibnu Jarir, Allah ya rahamta masa, ya kawo wani athar na Abdullahi dan Mas'ud, ya ce Annabi Musa lokacin da Ibn Mas'ud ya je Garin Madayana, sai ya tambayi wai ina ne wannan bishiyar da Annabi Musa ya zauna a ƙarƙashinta. Fa idha hiya shajaratun khadra, aka nuna masa ita wata bishiya ce, koriyar bishiya. Yace sai ya tura raƙuminsa gurin bishiyar, dama raƙumin nasa yana jin yunwa. Fa akhadhaha jamali fa alajaha sa'a. Yace sai raƙumin nan ya je ya ci wannan bishiyar. Yace sannan ne kuma sai na zo na zauna, na yi addu'a, na yi addu'a, na yi wa Annabi Musa addu'a, sannan na tafi. Ma'ana kenan wannan asar ɗin yana nuna mana cewa har lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke raye, wannan bishiyar tana nan, kuma har wani ma daga ciki ya ji ya ziyarci wannan bishiyar. Wallahu alam in sahha al-athar ila Abdullahi ibn Mas'ud. A daidai wannan lokacin Annabi Musa da ya je ƙarƙashin wannan bishiyar, fasaqa lahumu summa tawalla ila dhilli faqala inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sai ya ɗaga hannu ya ce, Allah, ina roƙonka daga abin da ka saukan min na alkhairi da ni'ima, Ubangiji, ina roƙonka, ina cikin buƙata, ka bani. Malamai suka ce a lokacin Annabi Musa, lokacin da ya fito daga ya guje wa su Fir'auna, bai ci abinci ba, ba shi da guziri, kuma a cikin hanyarsa ma har takalminsa ya lalace, don haka ba takalmi yake yawo. Har ya zo gurin ya zauna. Aka ce har ta kai da cikinsa ma kulle, an sa abu an kulle cikin, ya sa abu ya kulle cikin saboda yunwa. To lokacin da yi musu wannan, sai ya koma gefe, sai ya ce, Allah, ina roƙonka, ina cikin buƙata akan abin da ka saukan min na ni'ima, Allah ka wadata ni da shi. Suka ce abin da yake nema a gurin Allah a lokacin bai wuce abinci ba. Wannan fa shine ashaddul bala al-anbiya summa al-amsal fal amsal. Allah in ya tashi jarrabarsa, waɗanda ya fi jarraba su ne annabawa. Idan ya jarraba annabawa, sai kuma waɗanda su kuma suke kwatanta aiki irin na annabawa. Yanzu ku duba, annabin Allah ne ya taho bai ci abinci ba, babu guziri, takalminsa ya lalace, yana yawo ba takalmi, kuma a matsayinsa na annabin Allah. To amma yanzu kai yau an jarrabe ka da talauci na shekara ɗaya, duk ka rikice, kana ta saƙo, kana cewa kai kaɗai Allah ya tsana. Wallahi idan 2000 kaza ta zo ban yi kuɗi ba, wallahi duk abin da za a yi sai dai a yi. Ko ba haka ba ne? To annabawa kun ji yadda Allah ya dinga musu jarrabawa, kuma suna nan, irin wannan jarrabawa tana nan tana faruwa. Shi sa Annabi sallallahu Allah yake cewa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Duk abin da kaga Allah ya jarrabe ka da shi ya same ka a duniya, yana da kyau mutum ya gane cewa akwai hikima kuma zai iya zama masa alkhairi. Yanzu in muka kalli Annabi Musa, ba Allah ya jarrabe shi ba a can? Wace jarrabawa ce ta farko da Allah ya fara yi masa har ya sa ya bar gari? Eh? Na? Fas fa wakazahu Musa faqada alaihi. To, da aka taimaki annabi da ya taimakon sai kisa, wannan jarabawa ce ko ba jarabawa ba ce? Jarabawa da ta sa ya bar garin. Bayan ya bar garin kuma ya to ba guziri, ga ba takalmi, ga yunwa. Jarabawa ce ko ba jarabawa ba ce? To idan muka yi gaba za ku ji shin wannan jarabawar an mai sakayya a kanta ko ba ya mai ba. Ubangiji idan ya jarrabu bawa iya haƙuri sakamako ne. Wani lokacin abu zai same ka ka dinga ganin kamar Allah ya ma laifi, amma kuma gata ya ma. Bayan Annabi Musa ya faɗi wannan, sun matawalla ila dhilli faqala inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sai malam ya ce Allah ya ce an karanta.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إني أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجر إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج، فإن أتممت 10 فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Masha Allah. A lokacin Allah ya ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Bayan sun koma gida, kamar yadda kissar take ta cikin sira, da suka koma gida sai suka je suka kai wa babansa wannan dabbobi. To baban nasu sai yi mamaki, ya ce kai, abin ya bashi mamaki, ya aka suka da wuri haka? Sai musu inkarin wannan dawowa da wuri da suka yi. Yace me ya faru? Sai suke gaya masa, ai kaji kaji baba, mun samu wani bawan Allah, ga abin da yayi, ga abin da yayi, ga abin da yayi, ga abin da yayi. Sai baban ya ce a kira mai shi, ai ku sai mai sakayya. Shine Allah ya ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Sai ɗaya daga cikin wayannan mata sai ta zo wa Annabi Musa tana tafiya da kunya. Akwai athar da aka rawaito daga Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yadda, yace tamshi ala istihya'in qa'ilatun bi thawbiha ala wajhiha, ma'ana ta shiga cikin kaya na mutunci da kamala, tana rufe fuskarta, ba irin mata masu yawo da rashin kunya da buɗe jiki ba, a'a a'a, tana tafiya da kaya kamilallu, ta rufe jikinta, ta rufe fuskarta. Da ta zo sai kuma ta yi masa magana ta ladabi, sai ta ce inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Babanmu yana nan ya ce ka zo. In ta ga dama za ta iya cewa baba ya ce ka zo yana neman ka. Idan ta gaya masa haka ta yi masa ladabi. Ya san baban nata, ya san daga ina suka fito, abinda kawai ya sani wa abuna shekun kabir. Amma saboda ladabi da kunya sai ta ce babanmu yana neman ka dan ya saka maka akan abin da kai mana. Sai ta gaya masa dalilin neman, ba har kawai yake neman sa dan yana jin ya isa ba. A cikin ruwayoyin da aka faɗa sai aka ce Annabi Musa ya ce shi ina za shi? Sai ta ce ai saboda an ba shi labarin abin da kai mana yake ganin ya kamata ka zo don shi ma yi maka sakayya. Sai wasu sai suke gani daga cikin malamai wai dama annabawa suna zuwa ana kiransu sun yi abu dan Allah a ce za a yi musu sakayya kuma su zo. To amsar wa'annan shine Annabi Musa ba ya je ba ne dan neman sakamako kuma bai yi dan a saka masa ba. Kiransa aka yi, kuma Allah ya alkanta abin da wata kaddara da za ta biyo baya. Sai Annabi Musa ya je. Falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasas. Yayin da Annabi Musa ya je sai uban ya ce menene yake faruwa? Ya ce ba ni labari. Sai Annabi Musa ya ba shi labarin abin da yake faruwa da shi. Sai shi wannan uban sai ce yi la takhaf, ka kwantar da hankalinka, kaka ji tsoro, najauta min alqawmi zalimin. Insha Allah ka zauna hankalinka a kwance, ka tserata daga wannan azzaliman, domin nan garin ba ƙarƙashin mulkin Fir'auna yake ba, it's not within the jurisdiction na Fir'auna. Hurumin Fir'auna babu shi a nan, don haka nan wani hurumi ne daban, don haka ba yanda zai yi da kai.
To yanzu nan da aka ce wa qassa alaihi alqasas, wani labari Annabi Musa zai bashi? Wani labari ya bawa baban wannan yarinyar? Cewa wani bawan Allah ne na gani suna faɗa, sai ni kuma na yi masa magana, ya ce min na taimaka masa, na taimaka masa, daga zuwa sai na dake shi sai ya mutu, sai suka haɗu za su kashe ni, shine na fito babu shiri, da na fito babu shiri na taho kan hanya, gashi ba ni da guziri, gashi ban ci abinci ba, har na zo na samu wa'annan yaran naka a wajen ruwa. Ka ji abin da ya faru fitowa ta daga garin. To shi kuma sai ya ce masa, a to haka ne? Sai ya ce sai ce to kakka ji tsoro, zauna lafiya, kwantar da hankalinka, na jauta min alqawmi zalimin. Ko gane yanzu? Sai ce ka kwantar da hankalinka, ka tsira. To bayan Annabi Musa ya yi wannan, malamai sai suka ce wane ne shi wannan mutumin? Wane ne zai gaya min waye shi? Wannan baban wannan yarinyar. Mutane suna sakaci da shigar da sunayensu cikin littafi. Gaggawa sai ta sa mutum ya faɗi ansa kawai, kuma in ka faɗi amsa kawai ba tare da ka nemi izini ba, mun ce sunan wannan amsar taka balash. Mun san balash ko? To wannan ita ce balash, kyauta ce ka ba mu sai mu ma addu'a. Wannan bawan Allah wanda yake ya kira Annabi Musa, malamai suna da saɓani akan waye shi. Wasu malaman sun ce Annabi Shu'aibu ne, shine babansu. Kun gane ku? Wasu kuma suka ce a'a, ba Annabi Shu'aibu ba ne, bal Ibnu akhi Shu'aib ne, ɗa ne shi ga ɗan uwan Shu'aib. Wasu suka ce a'a, wani ne mumini ne dai shi daga cikin mutanen da Allah ya aiko Shu'aib a kansu. To amma shin idan aka ɗauki maganar cewa Shu'aibu ne alaihi salam, shin wannan magana za ta tsayi kuwa idan muka duba tarihin Annabi Shu'aibu da Annabi Musa? Na farko dai Annabi Shu'aib lokacin da ya ɗauka tsakaninsa da Annabi Musa akwai tsananin nisa, ma'ana ba lokacinsu ɗaya ba. Na biyu, idan da a ce wannan mutumin Annabi Shu'aibu ne, ai da Allah zai gaya mana cewa Annabi Shu'aibu ne, domin annabi ne, Allah zai iya faɗa sunansa. Haka ne ko ba haka ba ne? Na uku, idan muka je gaba za mu ji inda shi Annabi Shu'aibun yake cewa, shi wannan mutum yake cewa zai aura masa yarsa, amma sai ya yi masa aiki na shekara 8 ko shekara 10. Suka ce annabi ba zai wannan ba. Duk da dai zai iya yiwa, saboda mai saboda idan annabi ne, Annabi Musa gaba yake da Annabi Shu'aib, domin shi Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusul. Ta yaya Annabi Shu'aib zai ce da Annabi Musa sai ya mai hidima ta shekara 8 ko shekara 10? Eh, ya san gaba yake da shi, annabi ne, akwai seniority, ko ba haka ba ne? To amma kana da dama ka iya ce ai to ai kuma wataƙila shi a lokacin ba a aiko Annabi Musa ba. In ka ce ba a aiko Annabi Musa ba, sai mu ce a to kuma walan ma balaga ashudda wastawafa ataina hukuman wa ilman. Saboda haka in ka kallo ɗin nan za ga cewa gaskiya ba Annabi Shu'aibu ba ne. Tunda Allah bai faɗi waye a cikin Alƙur'ani ba, to haka mu ma Allah bai damu da sai mun san waye ba, kuma manzon Allah sallallahu alaihi babu ingantaccen hadisi da ya fassara, to mu ma sai mu hakura haka. To bayan an yi wannan, qalat ihdahuma ya abatista ajir, sai ɗaya daga cikin yaran nan sai ta ce ya babanmu, ka ɗauke shi aiki mana, yayi maka aiki, inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin. Ta ce duk wanda za ka ɗauka aiki bai kai wannan alkhairi ba, domin shi mutum ne mai ƙarfi kuma mutum ne mai amana. Yanzu muna da abubuwa guda biyu da ta faɗa wa babanta na siffa da take ganin ya kamata uban ya ɗauke shi aiki. Wannan yana ƙara nuna mana cewa duk mutumin da za ka ba wa amana ko shugabanci, to akwai abubuwa guda biyu da ake so ya haɗa. Idan za ka ba mutum riƙon wani abu na shugabanci, To ka tabbatar da cewa yana da amana. Na biyu, yana da ƙarfin zuciya da ƙarfin da zai iya riƙe wannan amanar. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Mu'az, Abi Dharr kai, da ya nemi a bashi shugabanci, manzon Allah ya ce, ya Aba Dharr, innaka da'ifun wa innaha la amana wa innaha yawmal qiyamati la khizyun wa nadama. Manzon Allah ya ce, ya Abu Dharr, kai mutum ne mai rauni, wannan kuma amana ce, kuma ranar alkiyama ƙasƙanci ce kuma nadama ce shugabanci. Sai zaman to ashe idan kai amintacce ne mai amana, to akwai buƙatar kuma ka zama mai ƙarfi yadda idan an tirza za ka tirza. Kun gane? To da ta tashi sai take cewa da mahaifinta, inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin. To wane irin kasuwanci take so a bashi, wane irin aiki take so a ba Annabi Musa? Na farko dai aiki ne na mahaifinta makiyayi ne, yana kiwon dabbobi, ya dinga kula masa da dabbobi, ana share masa gurin dabbobi, ana ba su abinci, ana ba su ruwa. Yanzu wannan ba jarrabawa ba ce? Eh, annabin Allah ya kare a ba wa dabbobi abinci da ba su ruwa, amma ya karɓa ko bai karɓa ba? Saboda su sun fuskanci waye Allah, ba sa sakaci da lamarin Allah, kuma duk abin da Allah ya sun san da hikima. Shi sa lokacin da ta yi wannan magana, akwai asar na Abdullahi dan Mas'ud ya ce mutanen da suka fi kowa basira a duniya suka yi wani hangen nesa guda uku ne. Na farko Abubakar, lokacin da Abubakar yake hangen cewa Sayyidina Umar, dawowar Sayyidina Umar musulunci, yana daga cikin afrasun nas, mutanen da suka yi hangen nesa sama da kowa, cewa idan Umar ya dawo musulunci ba ƙaramin alkhairi ba ne. Na biyu, matar Annabi Yusuf, kai matar Aziz Misra, da ta ce da mijinta, akrimi maswahu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan wa hum la yash'urun. Ta ce da Azizu Misra da aka jiyo da Annabi Yusuf, ta ce ka girmama shi, a daraja shi, a bashi makwanci mai kyau da abinci mai kyau, wata rana zai iya zuwa ya amfane mu ma ko ya zama mana ɗa, ko ba haka ba ne ba? Sai Annabi Yusuf sai da ya zama to me shi ya zama to waziri, minista ne a garin wanda harkar abinci da a hannunsa take. Kun ga ta yi hangen nesa. To ita ba a nan wannan yarinyar wa sahibatu Musa, inji Ibn Mas'ud, da kuma wacce take mutuniyar Annabi Musa, sai ta ce a'a baba, har zai an gama komai ta ce baba ka bashi aiki mana, ka ɗauke shi, inna khayra man ista'jarta al-qawiyul amin. Lallai Ubangiji, lallai duk wanda zaka ɗauka shine wannan ya fi su, domin shi wannan mai ƙarfi ne kuma mai aminci. Aka ce dalilin da yasa ta ce masa mai ƙarfi, waye zai gaya min dalili? In ɗazu tana ɗaga hannu, ashe yanzu ne lokacin nata. Idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Mai ɗaukan suna da Allah a samu sunanta, ta yi ƙoƙari. To kuma me yasa ta ce mai amana ce? Ta ce masa mai amana. Wannan da hankalinki kika yi amfani, so nake in ji akwai dalilin da ta dogara da shi. To wannan yana daga cikin Isra'iliyat ɗin da ake rawaitowa, amma haka ne magana ta, ita ma sunanta ya shiga. Ce aka yi lokacin da suke tafiya za su je gurin baban nata, tana gaba Annabi Musa yana baya. Sai ga wani ɓangare daga jikin kayan jikinta yana ɗagawa, sai ce a'a, dawo baya, ni na wuce gaba. To wannan sai ta sa ta ƙara gane lallai mai amana ne wannan. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin.
To bayan ta gaya babanta, sai baban shi kuma ya ɗau shawara. Sai ce, inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Ni kam nake ina so na aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴana wa'annan guda biyu, amma za ka yi min aiki na tsawon shekara 8. Fa in atmamta ashran fa min indik. In ka cika shekara 10 yayi daidai. Wa ma uridu an ashqa alai, bana so na takura ma, satajidni insha Allahu minas salihin. Lallai zaka same ni daga cikin mutane salihai wajen mu'amala da kai a lokacin da kake min wannan aiki. Kun ga wannan mata ai ta yi tsada da yawa. Yanzu za a iya samun namijin da zai yi shekara 8 yana bauta a gidan baban yarinya kawai a matsayin sadaki. In aka kwashe shekara 8 ko shekara 10 a cikin shekarunsa, saura nawa? Shi da ya zo neman aure yanzu kuma ya shekara 10 yana ba wa dabbobi abinci da ruwa da me, sannan bayan shekara 10 ya aure ta? Kuna ganin abin zai yiwu? Wannan rabon da Allah a dakata da shi sai mun gama karatu. Kun san ku mata kuna da wani hali, idan dai za a motsa ko kuda ne zai motsa in ana karatu sai hankalinku ya kai kai, kuma sai kun so ku comment akan wannan abu. Shi sa duk abin da zai ɗauke wa mace hankali in ana ba ta karatu ba a yin sa. Yanzu ko ana tashi ana fara bayarwa, to ga wani Allah ya saka da alheri, to wannan Allah ya saka da alheri sai ta distracting ɗin mu gaba ɗaya. Kun gane? A bari kuma menene mu gama karatu dan Allah. To a lokacin da Annabi Musa babanta ya bijiro mai da wannan maganar, kun ga ai shi dama yana so, tunda ya fito ba iyali ba kowa. Annabi Musa bai ce baya so ba, sai ya karɓa. Malamai suka ce a ƙarƙashin wannan aya za mu gane ashe ya halatta uba idan ya hango mutumin da yake mutumin kirki ya kirawo shi ya ce da Allah zo ka aure yata. Ku kuma ba kwa so. To gashi nan manzo Allah sallallahu alaihi an zo an ga an bujiro mace ta zo ta ce masa tana so ya aure ta. Ba wai sai ubanta ba, macen ma sai na Umar ya kawo Hafsa ya ce a aure ta. Saboda haka ita kanta macen za ta iya cewa ka aure ta. Nana Khadija ta ce manzo Allah ya aure ta sallallahu alaihi wasallam. Ba laifi ki je ki samu salihin bawa mutumin kirki, in ba za ki iya gaya masa ba, in dai kin san mutumin kirki ne ki rubuta masa wasiƙa tura masa, ko ki masa waya, ko ki samu wani mutumin kirki a kusa da shi ki ce a je a gaya masa kina so ki zama matarsa. Ba ki laifi ba. Saboda idan kika jira kika ce sai ya zo ko sai kin samu mutumin kirkin, ba lallai ba ne yanzu. Wataƙila in Allah ya ƙaddara shi mutumin kirkin ya gani kin yi masa, sai zo ya aure ki lafiya lau, sai ku zauna lafiya. Amma wannan girman kan ni ba na ganin mata, ba na ganin mace in ta tura wa namiji, in dai namijin ba duniya ta gani a tare da shi ba, in dai Allah da manzansa ta gani ba laifi. Musamman a wannan lokacin mata su ce sai sun tsaya, iyaye su ce ai suna ta jira sai an zo an ce ana son ‘ya'yansu, wallahi kuskure ne. Shi sa ‘ya'yan suke daɗewa. A idan uba ya gano mutumin kirki ya je ya nemo shi ya bashi ‘yar. Wani ma ka bashi kuɗi, ka bashi gida, ka bashi jari, ka ce je ya juya ya riƙe ma ‘yar, ba laifi. In dai mutumin kirki ne kaga alamun amana a tattare da shi. Ko ba haka ba ne? Saboda haka ni ina ganin wannan ba laifi ba ne. To a nan kun ga Annabi Musa da ya tashi sai cayi a kawo, sai uban ya ce zai aura mai yasa. Annabi Musa ya ce to, ya ce fa in atmamsha ashran fa min indik, idan ka cika shekara 10 to wannan kai kaga dama, amma ni ba zan takura ma ba. Annabi Musa sai ce yi zalika baini wa bainak, wannan abin da ka faɗa tsakanina da kai ne, idan na yadda da 8 ɗin ba ni da matsala, ba za a cutar da ni ba, idan kuma na cika 10 dama ni ne na yadda na ciki.
Saboda haka baini wa baina is an agreement tsakanina da kai, mun yi sealing, mun yi delivering, mun kulle agreement, mun yadda. Shi kuma shi ma sai Annabi Musa ya ce satajidni insha Allahu minas sabirin, lallai zaka same ni a cikin mutane da suke masu haƙuri. Malamai suka ce, wasu daga cikin malamai sai suka kafa hujja da wannan ayar akan abin da ya shafi bai'a fi bai'a, ko kuma halaccin ciniki, kamar yadda mazhabul Imam al-Auza'i take cewa shin zaka iya zuwa kana sai da, kamar bara in ɗaukar muku misali akan rayuwar ku mata, kina sai da hijabi, sai ki zo ki ce malam ga hijabi na siyarwa, idan bashi ne 10,000, idan cash ne 8,000. Ya halatta? Eh? Ya halatta? Me yasa bai halatta ba? Riba ko? Ina take a ciki? Hmm? Gaskiya bai halatta ba, domin da yawa malamai sun ce wannan yana daga cikin siffofi na albai'atani fi bai'a, ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya. Ina siyar da wannan kayan 20,000 naira na ƙadan wa 30,000 naira ajalan ko nasi'atan. 20,000 in cash ne, 30,000 in bashi ne, bai halatta ba. Suka ce to ai ga aya ya ce fa in atmamta asharan fa min indik ala an ta'jurani kuma thamaniya hijaj, kuma suka kulle kuma suka yadda da haka. Kenan idan za ka yi takwas, to in ka za ka yi 10, ai kaga da bambanci. Nan ba ca in takwas ce zan baka yar hadda gara, kai in takwas ce zan baka yar ba gara, in 10 ce zan ƙara ma da yar hadda gara. Ai ba haka ya ce mai ba, kawai ca ka zaɓi ɗaya, ko kai takwas ko kai 10. Kun ga ko idan har za a kafa wannan hujjar akan wannan hukuncin, ai akwai bambanci. Sannan abu na biyu, ƙaddara abin da ya faru ma a cikin ƙissar Annabi Musa ta tsakaninsa da sirikinsa, ɗaya daga cikin surori ne na bai'a ta nufi bai'a. Shin shar'u man qablana shar'un lana? Shari'ar wani annabi kamar Annabi Musa, Annabi Shu'aib, Annabi Harun, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, idan wani abu ya faru a cikin shari'arsu, shin wannan dalili ne na cewa mu ma wannan abin a cikin shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dole za mu iya yin aiki da shi? Wannan matsala ce usuliyya. Malamai suka ce akwai matsala a cikin usul da ake cewa shar'u man qablana, shari'ar annabawan da suke kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanda malamai suka fassala matsalar shine, idan ya zamanto a shari'ar su su can da suka yi babu wani dalili a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da i kore waccan shari'ar ya gyara ta i kawo sabuwa, to za mu iya amfani da ita. Ma'ana wancan law ɗin bai zama repealed ba, ba a kai manzo Allah bai goge shi ya kawo sabo maimakon sa ba, to za a iya amfani da ita. Amma idan manzo Allah sallallahu alaihi ya goge shi ya kawo sabo, to waccan ba za a yi amfani da ita ba, ta manzo Allah za a yi amfani da ita sallallahu alaihi wasallam. To inda sabanin yake sai zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai goge ta ba, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kawo sabuwa ba. To a nan ne malamai suka yi saɓani, hal shar'u man qablana shar'un lana? To a irin wannan scenario din, shin za mu yi amfani da ita ko ba? Sai malamai suka rabu gida biyu. To idan muka duba yanzu, ku kaddara cewa Annabi Musa a nan bai'a ta nufi bai'a akai. Manzo Allah ya hana mu bai'a ta nufi bai'a ko bai hana mu ba? In ku haka ne, za mu yi amfani da waccan shari'ar? To wannan shine, kaga kenan yin kafa wannan dalilin a wannan context din bai dace ba. Saboda haka har yanzu bai'a ta nufi bai'a haramun shi. Sannan Imamu Ahmad da wanda suka ce to in aka kalli wannan ayar za mu gane cewa ashe za ka iya ɗaukan ma'aikaci Da sunan ba kuɗi za ka dinga bashi ba, za ka dinga biyansa abinci da tufafi. Kun gane? Kun gane me nake nufi? Yanzu bara muku tambaya. Ba kuna ɗaukan almajirai ba? Nawa kuke ba su a wata? Eh? Kun aike su, sun je wani wutar ma su muku wanki, su muku shara, ku kai shara, su me, amma kun taɓa tsayawa kun diddile da su duk wata 2,000 ko 3,000? Me yasa? Mai aiki kuma fa? Ita mai aiki kuna biyanta ko ba kwa biyanta? Shi almajiri me yi da ba kwa biyansa? To shine Imam Ahmad ya ce wannan aya ta nuna cewa ashe za a iya ɗaukan mutum aiki a dinga biyansa da abinci da tufafi. Kamar yadda shi wannan na Annabi Musa yake, akwai Ibn al-Mundir Salami yake cewa wata rana muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka karanta, sai manzo Allah ya karanta Qasimim hatta idza balaga qissatu Musa, har sai da ya zo kissar Annabi Musa, qala, sai ya ce inna Musa ajara nafsahu 8 sinina. Annabi Musa ya ba da hayar kansa a matsayin ma'aikaci shekara 8 au 10 sinina ko shekara 10, ala iffati farjihi wa ta'ami batnihi, akan ya kame kansa da kuma abincin da zai dinga ci a cikinsa. To in dai har wannan hadisi ya inganta, to kaga wannan suna da hujja a kafa wannan dalili da shi. To fa in atmamta ashran fa min indik. Shin Annabi Musa shekara nawa yayi? Kun ga dai an bashi zabi ko? To shekara nawa yayi? Shekara nawa yayi? Ba 8 ba? Eh? To ya aka ko sani? Eh? An kabo daga Sa'id ibn Jubair, Allah ya ƙara masa, Allah ya rahamta masa, yace wani ba Yahudi ya tambaye shi daga cikin mutanen da suke Yahudawa, yace shekarar da aka bawa Annabi Musa guda biyu, ta farko da ta biyu, wace yayi? Fa qultu la adri, sai nace ban sani ba, hatta aqdima ala habaril arab, sai dai naje na tambayi Abdullahi dan Abbas, shine habaril arab, fa as'aluhu. Shi kuma Sa'id ibn Jubair ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi dan Abbas ne. Da yazo sai ya tambayi Abdullahi dan Abbas ya ce shekara nawa Annabi Musa yayi? Fasa'altuhu faqala, sai na tambayi sai ya ce qaza aktharuhuma wa atyabuhuma. Yace abin da yayi shine yayi shekarun da yake shine mafi yawa kuma shine mafi daɗi. Idza qala fa'al, fa qultu la rasulullahi idza qala fa'al. Yace to yayi shekarun inna rasulullahi idza qala fa'al. Shi duk manzo in dai sunansa manzon Allah, in yace zai yi abu to zai yi ne, kuma wanda zai yi shine wanda yafi kowanne. Saboda haka da Annabi Musa ya tashi ya ɗauki shekarun da yafi na kowanne, shine shekara 10. To bayan Annabi Musa ya shekara 10, lokacin da ya aure ta aka sa wannan shekarun, sai bayan shekara 10 ne za a ɗaura auren ko kafin shekara 10? Yaushe aka ba shi ‘yar? Sai bayan ya gama ko kafin ya gama wannan shekarun? Wannan shine yafi daidai da tunaninku saboda an sa lokaci ko? To a cikin ayoyin gaba za mu iya gane cewa bayan ya gama ne ko kafin ya gama. Almuhim, idan muka kalli wannan abin da ya faru na Annabi Musa, za mu gane cewa Annabi Musa fa Allah ya jarabe shi, kuma jaraba da aka yi masa gashi sai ta kawo shi gidan da za a ba shi mata. Da Allah bai dace ba? Da a ce bai kashe wannan mutumin ba, da zai fito ya taho Madiyana? Da ya zo Madiyana, da bai taimaka musu ya ba su ruwa ba, da zai je gidan?
Da ya je gidan, ba gashi ba yanzu ya samu inda zai ci abinci, kuma ya guje wa su Fir'auna, kuma ya shigo jurisdiction ɗin da Fir'auna ba shi da dama a kansa. Sannan kuma zai ci abinci, zai yi komai, za a ba shi sutura, kuma a ƙarshe in ya gama wannan ya tafi da mata. Ko ba ta goma shi ba ne? Jiya na ga wani malami yana ba da wani labari. Wani bayan malami abokinmu ne. Ni kai na labarin ya burge ni, don a cikin da na ga ya ba da labarin, ya yi posting a cikin comment, sai nake ganin har da wata Christian, ba musulma ba ce, sai cewa ta yi, "Wallahi I am touched, even though I am Christian, but I am touched with this story," ko kuma "I am touched by this story." Abinda ta ce kenan, ta ce, "Ni duk da dai arniya ce, amma wannan labarin ya taɓa min zuciya." A Facebook na gani. Wato ya kawo labarin ne a matsayin context na inda mutum zai Allah zai jarrabe shi, ya dinga ganin kamar an mai jarrabawa, bai san wani alheri ne a bayan wannan jarrabawa ba. Faɗin Allah, asa an takrahu shay'an wa huwa wa asa an tuhibbu shay'an. Wanda in na faɗa ya dinga ƙarasawa. Jiya na buɗe tafsiri na, ina karantawa, ina saurara a YouTube. Malam ɗan baiwa ya turo mun, sai na karanto ayar wal asr a cikin bayani na. Ina cewa wal asr, sai na ce na shiru, sai na ce illal ladina amanu wa amilus salihat. To a lokacin ku ne kuka ce innal insana lafi khusr. Sai iyata ta ji, sai ce ta la, tsallake aya yake yi, ba daidai ya faɗa ba, tsallakewa yake yi. Wai ka ji fa, wai wal asr wa illal ladina amanu wa amilus salihat. To yanzu irin wannan ne, kaga ita yarinya ta ji cewa na yi kuskure don ta haddace gurin. Yanzu sai a yanke gurin, wasu sai su yanke, sai su je su dinga sa, sai su ce kaga wani malami, ayar Qur'anin, surar da take da sauƙi ma baya iya faɗa. Ya ce wal asr, sai ce illal ladina amanu wa amilus salihati. Sai na ce mata a'a, ca nai innal insana lafi khusr a baya wasu sun faɗa, ni kuma sai na faɗi ta gaba. To yanzu ne sai na so na maimaita irin wannan. Da na jawo ayar sai na shiru, kuka faɗa, sai na faɗi ta gaba. Na ce to gwanda ni ma na faɗa. Labarin abin da ya ɗauka shine malamin yake cewa wani bawan Allah ne yana karatu a ƙasar Saudiya. Da yake karatu a ƙasar Saudiya, yana karantar karatun likitanci. To ran nan sai suka fito da abokansa za su je wani waje. Sai wani mutum sai ya taho a mota. Da mutumin nan ya taho a mota, yana zuwa sai kan motar ya ƙwaci. Da ya zo, maimakon ya dake su gaba ɗaya, sai ya daki ɗaya daga cikinsu, wannan mai karanta karatun likitancin. Da ya dake shi ya faɗi, sai ya dake shi a kwiɓinsa, daidai kwiɓinsa inda ya kife a gurin. Aka ɗauke shi aka tafi da shi asibiti. To makarantar tana da teaching hospitals, kuma ma malaman da za su duba shi likitocin malamansa ne, duk dama shi likita ai likita ne yake koyar da shi. Akwai wani professor, shi ne zai duba shi. Da suka ɗauke shi suka kai shi, suka dinga duba duba, suka dinga, sai suka gane cewa ai ya bugu a cikin ƙodarsa ta gefe guda, kuma idan ba a cire wannan ƙodar a kan lokaci ba, za ta iya tana bleeding, tana zubar da jini, za ta iya janyo a rasa rayuwar wannan yaron da yake karantar likitanci. Da haka lalle a gaggauta zuwa a cire wannan ƙodar. Aka gaya wa yaron, hankalinsa ya tashi, za a cire masa ƙoda. To normally kafin a yi aiki za a je a yi tasa-tasai, a duba damage ɗin da ta yi da level ɗin yadda abin yake da me. Sai aka tura wa wani likita da shi kuma aikinsa shine ya wannan tasa-tasan. Da aka yi mai wannan yaron, ya mai tasa-tasai, ya mai kafin a cire ƙodar, ko kuma in zan iya manta, bayan an cire ƙodar ne. Idan an cire, za a yi tasa-tasai a jiki, a ga menene yake faruwa ma da ƙodar a yanzu, ko za su ga wani sabon abu, ko za su ƙara wani ilimi da ana yi. Normally duk abin da aka cire a jikin ɗan adam, a gurin likitoci sai sun yi masa test. Da aka je Likitan yana yin test a jikin ƙodan nan da aka cire a jikin bawan Allah nan, sai hankalinsa ya tashi, sai ce a kirawo masa yaron. Da aka kira mai yaron sai ce, ka yadda da ƙaddara, alherinta da sharrinta? Ya ce ya yadda. Ya ce ni musulmi ne ai. Sai ce ai to ai shi kansa ya yadda da ƙaddaran ne, shi sa yake so ya ji idan yana da shakku ya ƙara tabbatar da shi ya yadda. Yace dan yau ya ga abin da yake tabbatar da alkhairin ƙaddara da sharrinta da bai taɓa gani ba. Yace kuma yau ya ƙara sallama wa Allah. Yace menene? Yace ƙodarka da muka cire already akwai kansa da ta kama ta, kuma kansa tana stage na farko wanda ba lallai a iya ganin ta ba sai bayan shekaru. Lokacin kuma da za a ganta already za ta iya taɓa abubuwa da yawa daga jikinka da ba za ka iya tashi ba, wataƙila sai dai ranka ya tafi, sai dai mutuwa. Yace sai muka ga ashe ƙaddarar da Allah yi, mai motar nan ya zo sai i dake ka kai kaɗai, kuma da ya tashi dukanka sai da ya ke ka a kwiɓi inda za ka samu matsala. In kuma mun zo mun buɗe za mu ga dole sai dai mu cire, in kuma muka cire mun raba ka da kansa har abada kenan, kuma da ba don haka ba da ba za a san da ita ba. Yace ka ji fa inda ake maganar ƙaddara, alherinta da sharrinta. Shi sa duk abin da kaga Allah ya yi ka ce alhamdulillahi, akwai hikima. Yanzu kaga shi a sadaka an cire masa kansa ba a kafin ta fara masa illa. To yanzu dan Allah da ya zai yi? Amma da yana ganin shi har an fara cire masa koda yana yaro, gashi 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 gashi, ashe Allah ne ya turo wannan dan a samu masa wannan saukin. To kuma in kuka duba Annabi Musa irin wannan stages ɗin da ya bi, shi sa akwai wata ka'ida guda biyu da ya kamata ku riƙe a cikin ranku. Duk abin da za ka yi a duniya ka yi tawakkali da Allah, amma kada ka yi tawakkali kuma baka yi aiki da sababi ba, shi ma laifi ne. Ka yadda Allah ne zai azurta ka, shi ne zai ma abin da yake kake buƙata. Amma kuma a lokacin da ka yadda shi zai ma, to ka tashi tsaye kai aiki. Idan ka ƙi yin aiki da zimma cewa kai ka yi tawakkali, shi ma laifi ne. Kun gane? Ma'ana ba zai yi ka kwanta a gida ba ka ce ka yi tawakkali, in Allah ya ga dama za ka samu kuɗi, in bai ga dama ba za ka samu ba. Kamar yadda wani bawan Allah ya ce shi yanzu shekarunsa 50 da wani abu, shi ya sallama, ya buga kasuwa, ya yi ya yi ya yi kasuwa ya kasa, don haka ya haƙura da kasuwanci. To yanzu wannan ya yi tawakkali, in Allah ya yi zai samu, zai samu, tawakkali ya yi, amma ya sauke, ya ƙi aiki da me? Da sababi. Shin ya yi daidai? Yana zaune za a ba shi kuɗin? Ai ko dai ya koma maula ko kuma ya ƙara koma kasuwa, dan yana buƙatar ya ci abinci. Shi kuma Allah ya sanya abubuwa tare da sababinsu ne, ko ba haka ba ne? Wa atainahu min kulli shay'in sababa. Sannan kuma idan kuma ka ce za ka yi riko da sababi babu tawakkali, shi ma laifi ne. Ka ce kai ka san in ka fita kasuwa kana ta hozilin, kana ta abin da ya dace, za ka iya samun kuɗi, to shi ma laifi ne, domin shi kuma sai ka yarda da cewa in ka je kai sai kuma abin da Allah ya yi shi za ka samu. Abubuwa ne guda biyu, dole sai kun dinga haɗa da su. Yana daga cikin matsalar da ake samu, ake ta neman abu a karsa, mutum ya dinga ganin dabararsa ce za ta bashi, sai ya sauke tawakkali, sai a hana shi. Ko kuma mutum ya dinga ganin yayi tawakkali sai ya ƙi bin sababi, shi ma sai a hana shi. In kuka haɗa biyun za a dace in Allah ya. To kun ga duk a nan Allah in ya so yayi abu sai yayi. To da Allah subhanahu wataala ya tashi a daidai irin wannan gurin, Allah Maɗaukakin sarki, Annabi Musa ya gama shekarun nan guda 10. Bayan ya gama, sai Allah yake gaya mana me ya faru bayan an gama. Ya tafi da matar, an bashi matar, matar an bashi ita ne tun kan ya gama shekaru 10, ko sai bayan ya gama shekara 10, ko sai da ya gama shekara 10 aka bashi, ko kuma a'a tun lokacin. Kun san ya halatta ko ka ɗaura wa mutum aure ala ajal, ko ba ku taɓa ji ba? Dan ba kuwa zuwa masallatai ne za ku ji an ce ya ba ta sadaki ajalan ba na ƙadan ba, zai ba ta bashi na 100,000, daga baya zai ba ta.
Kuma ta amince. Ko kuma za ku ba wacce za ta yadda da wannan? Ko kuma na ce a ce ya aure ta da zimmar zai koya mata karatun Ƙur'ani, ba za ki yadda ba? Eh? Da Ƙur'ani da kuɗi wanne kika fi so? To kin ga yanzu in an tashi bikinki sai ki gaya mahaifinki ce ke sadakinki a koya miki Ƙur'ani. Eh? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aurar da mace ga mani, ya ce zawwajtuka bima ma'aka min alquran, na aura maka ita da Qur'anin da kake da shi, ma'ana ya je ya koya mata. Ko kuma ya ce ya aure ki, ni a mazhabata abin da na fi fahimta addini shine babu wani mafi ƙarancin sadaki. Ni wannan shine fahimta ta. Za a iya auren mace da ₦1000, amma kuma wannan ya saba da mazhabinmu da muke kai ta Malikiya. Su akwai mafi ƙarancin sadaki, saboda an aurar da Alqur'an, an aurar da mace, manzo Allah ya aurar da mace bi khatimin min hadid, da zobe na ƙarfe. Manzo Allah ya ce ka kawo fa, ice bai da komai, ice iltamis walau khataman min hadid, ka je ka nemo ko zobe ne na ƙarfe a aura ma ita. To kawo ko in ka zo ka ce min lallai sai an ba da mafi ƙarancin sadaki a musulunci, zan ce ni ban gamsu ba. To shine wani lokacin za ga ana ta rigima, ana cewa ai nawa ne mafi ƙarancin sadakin, a ce ai 150,000 yanzu ne, a ce ai da 70 ne da me. To in dai a mazhabin Malikiya za a ɗaura wannan aure, dole haka za a haƙura a yi. Amma idan da ni da ubanta da ita duk mun fahimci wannan ra'ayin nawa, to za mu iya yin sa akan ₦1000, ko mu ce ya koya mata karatu, ko mu ce tun da malami ne ya yi mata kaza, ko kuma a ce a'a yanzu bai da shi, ala ajal, bayan ya samu ya bata. Abubuwan fa duk da sauƙi wallahi, duk mu muke mayar da su wahala. Ko kuwa kamar bana goyon bayan ku. Wato ni yanzu da za a tambaye ni akan ku mata, ina da ra'ayi mai ƙarfi akan mata. Idan da za a yadda da ni yanzu ina so gwamnati ta sa doka na cewa kayan ɗaki da ake yi in za a yi aure su koma kan miji. Su kuma iyaye a haƙura da lefe, miji ya ba da sadaki. Ni da za a bi shawarata da wannan ya kamata a ɗora in ana so a aurar da yara da wuri, kuma auren ya mutunci, kuma iyaye su daina shiga musibin da suke shiga. Uba idan aka ce auren yarsa ya zo ya shiga damuwa da tashin hankali, wani bai taɓa maula bai taɓa roƙo ba, dole sai ya yi roƙo a wannan lokacin. Wani yana kallon yar tasa yana so ya aurar da ita, amma haka yake haƙura. Ai ta ɗaga bikin, kai ba ma ya so a zo a ce ana son ta saboda ba shi da hali. To me ya zafi? Yanzu idan ka je ƙasashen su Saudi Arabia, Larabawa, su mace fa idan an tashi kawo ta, iya ita za a kawo maka ita, dama ita aka nema kuma ita aka baka. Gidanka ne, kai za ka yi masa kayan ɗaki, kai za ka zuba abin da kake so, mai kyau ne kake so, halinka na mai kyau ne, mara kyau ne, gidanka ne, kai ya kamata ka farashe shi, kai masa, ka sa masa abin da ya dace. Ba wani ba ne zai zo ya gyara ma gida. Shi sa yanzu musibar da ake ciki, mazan ma sai kayan su lalace su kasa gyarawa. Ka je ka taro nan, ka taro nan, ka kai wa yarinya kayan ɗaki, da kai kuma gidanka wataƙila washe garin biki ma ba abin da za a ci. Kun gane? A'a, shi namiji shi ma in aka yi mai haka an samu masa sauƙi, ni a gani na. Saɓanin lefe da yana so sai ya burge, yanzu gidansa ne, zai sa abin da yake da shi a kamai matarsa, sun ƙara samu su ƙara gyara gidansu tare. Lefe kuma duk namijin da yake very responsible, wanda yake ganin shi namiji ne kuma yana jin shi namiji ne, akwai nauyi a kansa, ba zai ban matarsa babu kaya ba. Kun ga kenan in kuna jin tsoron lefe, to wannan lefen za ku same shi a cikin gidan, domin dole zai dinga yi miki kayan da za ki sa, zai baki ki dinga fita ne ko ki je cikin yan uwanki mata a tsiyace. Saboda haka da za a yi haka an taimaki namijin, an taimaki mace. Wallahi da a ce ni ne zan zama gwamna a garin nan, wallahi sai na sa wannan dokar.
Kuma da zan ga wani gwamnan da zan iya bashi shawara ya ɗabbaka wannan dokar a Kano, a shigar da ita cikin doka, wallahi sai na ba da wannan shawarar, saboda ina jin tausayin iyayen 'ya'ya mata. Mu muna zama da su, muna jin yadda suke kokawa. Idan Allah ya ba mutum 'ya'ya mata biyar, shida, idan na gan shi ba shi da hali, in na dinga tunanin yadda zai, sai in dinga tausaya masa, saboda na san baya cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Da kuma namiji in ka ga dama, inda matsalar take, malam, yanzu idan namiji ya kawo lefe zai wahala a mayan masa, sai dai ai surutai, ai gunaguni, amma duk abin da ya ka karɓa aki. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan ya kawo lefe a tsiyace, a haushi, a al'adar Bahaushe shi kuma abun kunya ne ka ce ka mayar masa ya yi kaɗan. To kaga shi namiji fa yana da over, yana da total control na abin da zai kawo, ba wanda zai dawo mai da shi. Ku kuma ba ku da wannan, dole sai kun sa gado, kun sa kwaba, kun sa kujeru, kun sa kayan kicin, kun sa TV in da hali, da firinji da menene. Yana zuwa kawai sai dai ya ba ku mukulli. In mugu ne ma sai ya ba ku na ɗakuna huɗu, biyar. Ana yi mana, sai mutum ya ce ai na ba su ɗakuna duk su cika. Wallahi to ni dai ina ganin cewa iyaye, in kuma iyaye za su iya irin wannan dabarun, in an zo neman ƴaƴansu ce to su ba sa kayan ɗaki amma ba sa buƙatar lefe, kwa iya yi. In Allah ya sa kun samu mai fahimtar juna, shi ma zai iya yadda da ku. Muna da lokaci? Za mu tsaya a nan. Abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka shirye mu, Allah ka shiri bayan mu. Hali da muke ci na kunci Allah ka yaye mana. Abin da yake ya dame mu Allah ka yaye mana. Abin da yake ya fi ƙarfin mu Allah ka sa mu fi ƙarfin sa. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka ba mu arziki mai amfani. Allah ka sa mu rabu duniya lafiya. Allah ka sa mu rabu da iyayenmu lafiya. Allah ka kare mu daga sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin shaidan, cutukan zamani. Ubangiji Allah ka kare mu. Iyayenmu da suka haife mu wanda suke da rai, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya raba mu da su lafiya. Allah ya sa da mu da su mu cika da imani. Waɗanda suka mutu kuma Ubangiji Allah ka yafe musu. Allah ka sa kabarinsu ya zama rawdatan min riyadul janna. Waɗanda suka mutu masu zuwa karatun mutum a wancan lokutan tun farko yanzu ba sa zuwa, Allah ya san su, Allah ya yafe musu. Mahaifiyar bawan Allah nan mai ja mana baki da ta rasu, Allah ya yafe mata. Allah ya sa kabarinta ya zama rawdatan min riyadul janna. Waɗanda suka turo da addu'o'i tuntuni da buƙatu kala-kala, kullum muna yi muna musu roƙon Allah subhanahu wataala ya amsa musu addu'o'insu. Allah ya datar da mu a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya samu daga cikin yattattun bayinsa daga wutarsa. Ubangiji Allah ya kare mu. Ubangiji Allah ya ba mu yin ikon yin aiki dan shi. Allah ya ba mu ikhlasi. Allah ya ba mu ikhlasi. Allah kare mu daga riya. Allah kare mu daga riya. Ƴaƴanmu Allah ya musu albarka. Allah ya sa mu haddata alƙur'ani ne. Wayannan ɗalibai namu da suke wannan makaranta ta Tafis, Allah ya ba su dama haddace alƙur'ani. Allah ya sa in sun haddace kuma su yi aiki da shi. Ubangiji Allah ya sa alƙur'ani ya cece mu ranar alkiyama. Ya zal jalali wal ikram. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya albarka a cikin wannan masallaci. Masu ɗaukan rikodin da masu yi mana da masu kula da wannan karatu, da limaman wannan masallaci, da ɗaliban wannan makaranta, da shugaban wannan makaranta, da masu taya ta aiki a wannan makaranta, Ubangiji Allah ya musu albarka. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi ya rabbal alamin. Bawan Allah nan Alhaji Ibrahim Nasir na Nijar da yake ɗaukan nauyin karatun nan, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya yaukaka arzikinsa, Allah ya kare shi daga sharrin masu sharri. Shi kansa mai ɗaukan nauyin rikodin ɗin da yake zuwa ya dasa kyamara i wannan aikin ɗan baiwa, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah shi ma ya sa a cikin ma'auni na kyawawan ayyukansa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala mu ma ya saka mana da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka. Allah ya karɓi wannan aiki da muke yi a matsayin aiki kyakkyawa kuma ya sa mana a cikin ma'auni na kyawawan ayyukanmu. Ya zal jalali wal ikram. Akwai mutane da suke ta taimakawa idan za mu rufe tafsiri, wani lokacin da za ku ga za a kawo wasu kyaututtukan, wasu su kawo su ce a bayar, wasu su ce a yi kaza, duk muna sane da su. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid wa sallim tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.